بسم الله الرحمن الرحيم.
اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك
Dukiya, mulki yana sanya mutum ɗagawa. Shi yasa ya zo a cikin hadisi da Imamu Tirmidhi ya rawaito cewar ma zi'ibani ja'i'ani ursila fi ganamin bi afsadi laha min hubbil mar'i alal mali wa sharfi dinihi. Barnar da dukiya, san dukiya, kwaɗayin kuɗi da kwaɗayin mulki kewa mutum a addininsa, wallahi ya fi barnar da kyarkeci ko kuraye mayunwata biyu in aka tura su cikin awaki suke mata. Yanzu daga lokacin da aka samu ɗayin dukiya da kuma kwaɗayi na wato mulki, to babu irin abin da ba zai faru. Shi yasa akan a samu mulki babu irin illar da ba za a aikata ba. Akan a samu mulki babu irin illar da ba za a aikata ba. Shi yasa kuke ta kallo wato an kawo mana wani irin tsari da Allah ya sauke, da aka yadda kowa ma zai fito ya nemi mulki. To daga nan babu irin barnar da ba a iya samarwa a doron ƙasa domin wannan mulkin a same shi. Bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wafati nasa, an samu ɗan sassauci na 'yan lokaci kaɗan na khalifanci. Daga baya aka dinka tashin tashina a kan san mulki. Bayan khalifanci ya kawo, a lokacin khalifancin ma sai da aka yi kokawa domin tabbatar da wasu ne mulkin. To a kansa Allah kaɗai ne ya san jinin mutanen da aka zata. To a lokacin da shi ma dukiya ta zan tana rayuwar ɗan adam, to shi ma wannan ɗan adam ɗin ɓarnar da dukiyar take masa ya wuce tunaninsa. To shi sa duk mutumin da rayuwarsa san mulki ne kawai ita take gabansa san mulki, to yana da illa. Zamantakewa da shi ma akwai illa. In dai rayuwarsa kawai mai yake so mulkin, haka kuma wanda rayuwarsa kawai kuɗi yake so, to mu'amala da shi akwai illa a ciki. Shi yasa idan aka waye gari mutum ya zan yana mu'amala da mutumin da yake wato ainihin kwaɗayin mulki ne a gabansa. Kaga yanzu kamar ka ɗauko wanda muke waye gari da mutuncinka da kirkinka, ka san cewa kana shiga jikin ɗan siyasa, to ɗan siyasa sai ya kai ka ƙasa. In dai kai mutumin kirki, wallahi sai ya kai ƙasa. Kuma na daga cikin abin da za ku tara yanzu ya burma kan malamanmu ko sai addu'a. Da yawa daga cikin malamanmu na addini sun burma, sun shiga jikin ɗan siyasa kuma sun rungume su. Maimakon ya koma gefe guda ya addu'a kuma ya kira mutane zuwa ga su kalli abin da zai amfane su, sai ya burma ya shiga ciki. Shi kuma ɗan siyasa ba shi da abin da zai baka, dan shi ma bai da shi. Na farko dai bai da sana'a, duk dukiyarsa bai da sana'a. Kar ka taɓa ɗaukar ɗan siyasa ma da sana'a. Idan yana da biliyan 100 bai da sana'a. Duk abin da ɗan siyasa ke da shi ba shi da sana'a, kuma ba ka raba shi da munafunci. Shika-shikanta ne, sai ya zan munafiki, kuma sai ya zan maƙaryaci, sai ya zan maciyi amana, ƙarshenta sai ya zan matsafi. To in bai tattara wa'annan ba bai cika ba. To a lokacin da kake malamin addini kace wannan zaka runguma, to shi kuma ba shi da abin da yake jin kunya a duniya, don bai damu da ita, ita shi gabansa. Shi yasa ya zo a cikin hadisi aka ce duk lokacin da ka shiga cikin sarakuna ko masu mulki, duk abin da suka baka na duniya sai sun kwashi lahira ka kuma. Kenan biya kake da lahirarka, ka ba su duniyar su baka duniya, kai kuma su kwashi me lahirarka. To al'umma da kake tare da malamai, ku taimakawa malamai, ku nisanta su game ga siyasa wallahi. In ba haka ba sai an waye gari babu sauran malamin da yake da mutunci a doron ƙasa. Idan kuma aka waye gari ba malamin da yake da mutunci a doron ƙasa, to ɓarnar da za ta biyo baya kuma ya wuce abin da kuke tunani. Shi yasa su kuma malaman su ji tsoron Allah, su ɗan ja baya kaɗan, su yi musu nasiha, su mutunta su daga nesa. Har gobe na kan tuna da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, bai shiga ba, amma sun yadda ya isa ya ba da shawara abi. Kowane ɗan siyasa ya yadda Gumi zai ce da shi haka Allah ya ce kuma haka za a yi kuma a yi.
Amma lokacin da aka waye gari yau malami ne yake kan mumbari yana kamfen wa ɗan siyasa wanda ba shi da abin da yake kunya a duniyarsa, wannan dukiyar ce take gabansa da kuma wannan mulkin, kuma bai da sana'a. Wannan abin da waɗannan jama'a da na tara a gaban nan nawa yanzu suna sauraron karatuna, ɗan siyasa duk dukiyar da ya haɗa ba zai iya tara al'ummar da za su ƙaunaci malami kamar yadda za a ƙaunace shi, bai isa ba. Yanzu kowa zai zo nan gurin tsakaninsa da Ubangiji ya saurari malam kuma ya mutunta shi. Wannan ita ce al'ada. Shi kuma ɗan siyasa sai dai ya tara jama'a da dukiyarsa da ƙarece-ƙarece, yana ƙoƙarin ya zai riƙe su, suna munafuntarsa, shi ma yana munafuntarsu. To irin wannan mutumin a waye gari a zo a ce wai yau malamai a duniya shi suke runguma, har ma mutum ya zo ya rasa darajar addininsa da rayuwarsa akan wannan mutum. A koma gefe guda, in wa'azi za a yi, a yi wa'azi, a kira ɗan siyasa a faɗa masa gaskiya, inda ya kuskure a ce ya yi kuskure, inda ya kamata a yi gyara a ce me ka gyara wuri kaza laifi. Ya kalle ka ya san babu wata alaƙa ta wani abu tsakaninka da shi, don ba shi da abin da zai baka, don bai da komai, matsiyaci ne. Har yanzu na faɗi wannan kalmar, ku ya haƙuri ku je ku bincike, matsiyaci ne cikakke, bai da komai, kuma bai da sana'a, bai da aikin yi, kuma matsiyaci. Duk abin da kaga ya tara bai da komai. Shi yasa wannan ɗan adam ne zai baka? Ka duba abin da zai amfani al'umma kai wa'azi a kai.
اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد.